Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirinmu mai suna jan hankali ga mahajubai da kuma raddi akan wasu zantuttuka, tare da Sidi Sadisu Abdullahi Kuɗai, wakilin Safinatu Najati na jihar Jigawa kenan, ƙarƙashin jagorancin Sidi Sharif Al'alawi, shugaban ɗariƙar Fadimiyya kuma majaddidi na wannan ɗariƙa na ƙarni 15. Insha Allah ya shehi, bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وآل قلوب الكامل وعلى أكي جبريل المدوق بالنور. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسيد عبد الله وسيدة آمنة وأبو طالب وعبد المطلب وخديجة وفاطمة وعلي والحسن والحسين زينب الكبرى علي زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا ومحمد الجواد وعلي الهادي والحسن العسكري وقائم المنتظر عجل الله فرجه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna Allah godiya da ya sake ara mana rana da lokaci da lafiya muka dawo za mu ci gaba da abin da aka ɗora mana nauyi. Allah ta'ala ya ɗora mana, manzo Allah ya ɗora mana, Ahlul Baiti suka ɗora mana, a Maulaya Sidi Sharif Al-Alawi ya zo ya sake jaddada mana wannan nauyi. Bayan nauyi na ɓoye, ya zo ya sake jaddada mana da nauyi kuma na bayyane a gaban jama'a. Mune wa Allah godiya ba don mun fi kowa ba, kuma muna sake gode wa Allah da duk abin da muke akasarin mutane suna fahimta da malaman waɗanda da suke son su samu wannan dama. Da akwai mutane da da suke gaya mana cewa sun daɗe suna addu'a, suna roƙon Allah, Allah ya kawo sanadin da za a taimake su, a ƙarfafe su akan abin da suke na gaskiya, su sake tabbatar cewa gaskiya ne, na ƙarya kuma a raba su da shi gaba ɗaya, ba don sun raina malamansu da suke tare da su ba. To alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kamar yadda muka saba, jan hankali yau na farko akan mahajubai ne. Kamar yadda kalmar ta daɗe tana yawo a zukatan mutane, in aka ce musu mahajubai suke ganin kamar wani kafirai ne su, kwata-kwata ma sun fita daga musulunci. Wannan ya jawo wasu ake kallafa masa saɓan Allah. Kamar yadda alhamdulillah jiya mun samu shiga garin Sakwaya, a nan ne Allah ta'ala ya haɗa mana sayyadodi na garuruwa da yawa, kowanne kuma da al'ummansu. Dama kuma iya wannan satuttuka da aka koma cewa kusan wata 2, a muna daga cikin, yana daga cikin a kallafawa da aka yi Sidi Abunar Jisa da yawunmu yake zuwa wannan ƙauyuka suke ɗan tattaunawa, kuma aka yi izinin cewa a haɗa wannan mauludi saboda a nan ne za a zazzage sauran wasu abubuwa. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya tara mana su, kuma mun yi musu bayani daidai gwargwado, kuma sun fahimta, har ma suna da burin zuwa gaba kowace saida za ta haɗa al'ummata a garin da take, wa'inda take jagoranta, a je can a sake fahimtar da su. Kuma wannan aiki, irin wannan aiki da muke yi, mu da muke a matsayin ba malamai ba, kishin gidanmu da kishin addinin kakanmu ne sa muke yi. Kamata a ce duk wannan shehinnai, manya-manyan maluman nan, haka ya kamata a ce suna yi. Ba wai kawai dan ka yi karatu ka zama shehi ka zauna a gari ka sha alkyabba, kai ne wajen suna, kai ne wajen mutuwa, kai ne wajen waye, wajen addu'a, ba tare da ka san ƙauyukan da suke zagaye da kai wani hali addinin su yake ciki ba. Wannan shine aikin mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa karama lahira da kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai wanda muka same su suna iyakacin ƙoƙarin su akai a wasu lungunan da muka je. To amma akasari mafi akasari abin da ya hana su tasiri a inda suke, wasu saboda raina su suwaye. Ka san in ka shiga wasu ƙauyukan, idan aka ce kakanka kawai ya taɓa zama malami ko ya taɓa zuwa makarantar allo, to sai a kalle ka da gadon ilimi kawai. Tunda wani lokacin za ga ko limanci ne za a yi, akwai wanda in ya tayar za a ce, "Kai, a tarihi ba mu san karatu a gidanku ba, ga wane shine a tarihi," ko a ce kakansa na uwa ko na uba shine ya taɓa yin malanta ko ya taɓa zuwa makarantar boko ko wannan makarantar allo, ko kuma ya taɓa Zuwa wajen malam wane ɗau ilimi. To alhamdulillah suna iyakacin ƙoƙarinsu, amma rena wannan nisantakar da ake yi ko kuma ba a san wasu abu nasu ba ya saka a ba sa tasiri, da kuma baƙi mayaudara wadda suke zuwa da siffar ɗariƙar Tijjaniya, faira, haƙiƙa, suke zuwa suke yaɗa al'amuransu, suke ɗora wa mutane abubuwa da yawa, suke kafirtar da su, musamman lokaci irin wannan. Akasari duk wasu 'yan iska na birni, mazauna birane, wanda suke wannan hakikar a ce an lamunce ma sallah, an yafe ma azumi, a yi ta zinace zinace, idan azumi ya zo irin wannan ƙauyuka suke guduwa su shiga. To alhamdulillahi Allah ya kallafa mana wannan nauyi, muna ta shiga ƙauyuka kuma mutane suna fuskanta, kuma alhamdulillah har ma sun fara burin za su dinga biyo mu gida, musamman su shugabanninsu na can ɗin su zo in sun sha a nan sai su dinga zuwa suna shayar da su. Ma'ana suna nuna cewa suna so mu huta, saboda wani lokacin in za mu je mu akwai wahala abin hawa, gashi dai na hayan ne amma akwai wahala wani ƙauyen shigarsa. Wani lokaci kuma muka je muka gama abin da za mu yi, fitowarsa shi ma akwai wahala, don wasu ƙauyukan ma ba sabis, haka za mu shiga mu dawo. To alhamdulillahi mune wa Allah godiya, kuma muna ƙara roƙon Allah ya ƙara mana lafiya, ya cire mana kasala da gajiya, ya kuma sake hore mana abin da za mu ci gaba da tafiyar da wannan bayyana addini na gaskiya. Allah kuma ya kawo wanda za su taimake mu, su ba mu abin da za mu ci gaba da tafiyar da harkar addini cikin sauƙi. A jan hankali akan mahajubai shine, kamar yadda na yi karatu a baya, wani yake tambaya ta cewa malam ka ce akasarin malaman nan mahajubai ne. To sai na yi shiru ban ba da amsa ba, amma yanzu amsar ta zo daidai da kadiyar da ake ciki. Idan muka duba Allama sai Zakzaky hafizahullah, saboda ya dawo, da ya dawo ya zo da result ɗin abin da yake cikin kansa da aka cire. Mutane suke ta ƙaryatawa, suke ta faɗan abubuwa. To kafin in rufe nan, ku tuna wannan masifar da muke ciki a ƙasar nan yana daga cikin masifar da Janar Muhammadu Buhari ya jawo wajen kisan 'yan uwa musulmai muminai a Zaria. Sama da kwana nawa ana kashewa. Wannan alhakin muminai da ruhikan muminai da suke yawatawa shi ya hana ƙasar nan ta zauna lafiya, kuma ba zai taɓa bari ƙasar ta zauna lafiya ba. Duk wani mafita da ake nema, ko a ce za a yi addu'a ko waye, duk su malaman waɗanda ba majubai ba, a rufai wadda ake raina su, wadda babu hanyar da za su dinga faɗan abubuwa ana yaɗa su, sun sani. Akwai babban ɗan siyasan da lokacin da aka yi wannan abin na Zaria, ba na mantawa, yana tare da mukarrabansa. Ya ji an faɗa mar, ya ce kai, ai wannan mutumin na Zaria El-Zakzaky ai suka yi haka. Ya ce eh, ya ce to na rantse da Allah mun ci zaɓe. Waliyi ne fa, bawan Allah ne fa. To kuma in ba ku manta ba, idan mutum ya karanta jarida bayan waƙi a Zaria zuwa sama zuwa sati 2, kowa ya sani a rubuce gashi an ɗauki Allama a matsayin ya mutu, har sama da sati yana ajiye a matsayin gawa, tunda mutane har murna suke an ɗauke shi a wulbaro an tafi da shi ba rai. Amma daga baya saboda Allah ya nuna shi ne Allah, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, kuma Allah ya tashe shi. To amma suwa za su gane irin wannan abun? Mahajubi ba zai taɓa ganiya ba. Ba wai wanda in ana zina aka ƙi yin azumi aka ce Shehu Ibrahim Allah ne, in ya ce ba daidai ba ne, ba shine mahajubi ba. Wanda Allah zai wani hukunci, yanzu abin da muka ɗauka a rayuwarmu, babu abin da yake ƙarar da kwanan mutum kai tsaye kamar irin bindiga. Shi yasa da aka harbe shi aka ce ya tashi, wasu da yawa ba su yadda ba. Saboda kawai an ƙaddara wa bindiga cewa duk wanda aka harba to ya mutu kenan. Saboda me? Saboda an yi nisa da Allah, ba a san lamarin Allah ba. To su kansu mutanen wannan lokacin waɗanda suka tashi, waɗanda suke riƙe da gawar gawawwakin, akwai wanda lokacin da Said ya tashi miƙewa ya zaune ya ce ya Allah, da suka leƙa akwai wanda har yanzu sun bata ba a san inda suke ba. Duk wanda ya san Allah, idan ya yi wani abu akan bawansa to baya cewa wannan ƙarya ne. Idan zai zamo ƙarya, ai an kashe shi ɗin, an kashe shi mus, ya mutu har lahira. Amma kuma daga baya me sai gashi ya tashi. Sannan me yasa ba a ƙaryata zaman bullet ɗin a jikinsa na wannan shekarun ba, sai ƙaryata cire shi da aka yi da result da ya zo da shi? Annabi Nuhu alaihi salam, So nawa aka kashe shi? Malamai sun sha gaya mana. So 99 a kashe shi, a mai raga-raga, a kai shi juji. Allah ya tashe shi. Yana daga cikin ikon Allah da ɗan adam yake shishigi. Abu kaza da yake kisa. Idan har aka yi wa wani bai mutu ba, to mahajubi shine zai fara tunanin ko kana da wasu aljanu ko kana da wani abu na daban. Nan wani malami kwanaki, wani ne ana sahun sallah, ya ɗauki wuƙa ya caka wa wani limamin, bata kama shi ba, wasu suka ce kuma ta kama shi bai mutu ba. Shikenan ya samu damar yin huɗu ba. Mushriki ne Umar bin Khattab, an caka mar wuƙa, wane ne an caka mar, dan me yasa shi ba zai tawakkali ba, zai nemi maganin kariya? Nan Sheikh Abdul Jabbaru Nasiru Kabara, Sufi wali, so nawa ana ba shi guba, amma fansar ran guban sai Allah ya kaddara wa ɗan uwansa Maulana Aliyu Khawas, shi ya sha ya bar duniya. Shi kuma fa so nawa su masu ba da guban suna jin mu, sun sani ai, tunda daga ba akwai wanda suka zo suka roƙi gafararsa. Kafin ta kai ga guba, so nawa ana tsima abubuwa munana ana mai rauni, amma bai bar duniya ba. Abin da nake so ku gane ku mahajubai, duk wanda kuka ga yana abin da kake ganin duk wanda ya kaza zai same shi, kuma kaza ya same shi kaga ya rayu, to wannan mutumin ka kuka da kanka, bawan Allah ne, kuma Allah ne yake tare da shi. Saboda haka batun ku ce sai dan ya dawo ya kawo result kun ce ƙarya ne, ba wani kaza kaza, wannan kuna sake jawo kanku masifa ne da bala'i. Zagin waliyin Allah na taɓa waliyin Allah, Allah ne yake kare masa. Sai ku duba ku gani lokacin da aka yi wa Sayyid, aka kashe mai ‘ya'yansa, ko a jiya wallahi wallahi akwai wanda yake gaya mu, ya ce shi yana da wannan lokacin ya gama kaddarawa shi a za ta hargitsa ƙasar nan, za a juyin mulki, amma ya ga mutumin ya haƙuri shi wallahi tun daga nan sai ya je yana son sa, duk abin da ake faɗa a kansa sai ya ce wannan ƙarya ne. Kun gani? To a gaskiya ina jan kunnen mutane mahajubai da mabiyansu, ku kiyaye zagin waliyan Allah, ku kiyaye taɓa waliyan Allah. Abubuwa nawa ne wadda aka yi wa Malam Abdul Jabbaru wadda ya faɗa kuma wadda ba su faru ba? Ka duba kadiyarsa da Ganduje, yanzu yana ina? Ka duba kadiyarsa da Sarki Sunusi, yanzu yana ina? Ga abubuwa da yawa, amma majubai ba za su gane ba. Saboda haka wannan shishigi ne wa cikin lamarin Allah. Ka iyakance wa Allah abu, Allah ko shi ya ce zan yi kaza ko in ne kaza ba zan kaza ba. Idan kai ka san Allah, in ka zo ko tafsiri za ka yi, sai dai ka ce Allah ya ce kaza, amma fa baya daga cikin, ba zai canja ba, ruwansa ne. In ya ga dama a ikonsa zai iya mai da shi kaza ko ya kaza ko ya kaza. Mutum ma yake da wannan damar, barantana Allah ta'ala. Saboda haka zaman ku lafiya, ku daina bi kuna karyata bayan Allah. Waɗanda suke ziga ku ko in kun yi suke jin daɗi, baƙin cikinsu wali wane me yasa bai kasance a cikinmu ba? Su cikinsu akwai waliyai, amma saboda rena na ƙasa da su ne da na sama da su yasa ba za su gane waye waliyin ba. Akasari abin da yake cutar da mutane, ko in ce malamai, hasada ta cinye zukatansu, ba sa kallon hasken kowa idan ba haskensu ba. Sannan kuma kullum buƙatar su in sun ga mai haske ya fara, su jawo shi ƙarƙashin su don su danna hasken su, su taka hasken su ci gaba da tafiya. To an wuce wannan lamari, an wuce wannan layi. Saboda haka masu ƙaryata a lamarin sai da Hafizahullah ya zo da harsashi da abubuwan da yake ciki, wannan in za ku daina ku daina, in ba za ku daina ba ya rage naku. Saboda haka sai magana ta biyu, ina kira ga gidan Maulana Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu ta'ala anhu. Za mu gaya muku dalilin da yasa ake danna darajar gidanku yanzu. Maulana Shehu Aliyu Harazimi har ya koma gaiba bai taɓa yadda da haƙiƙa ba. Hasali ma da ake maganar mutum zai shiga tarbiyya, zai yi wusuli, zai kaza, ca ƙarya ne. Rigarka da datti, zuciyarka da tsatsa, ka zagi wannan, kana zagin wannan, baka da tsarki, da zaka yi wusuli? Yace wannan duk ƙarya ne. Ƙaryata wannan lamari shi ya jawo a yanzu da kuke gani wasu manyan shehinanku da kuke gani a ɗariƙa ba finsa daraja suka yi da kyakkyawan nasaba da kusancinsa da Allah ba. Saboda haka ina 'yan Harazimiya, 'ya'yan Shehu Aliyu Harazimi da jikoki 'yan uwanmu, lalle ku fito ku bar bautan gidajen wasu ku dawo gidanku.
Shehu Aliyu Harazimi cikakken sharifi ne da kyakkyawar nasabobi. Saboda haka kuma su wali ne sufi mabayyani. Ku fito ku ɗaga darajar gidanku, ba a kai ku karatu ko an fi ku da ilimi ba, ku bar kowa, ku daina bautar shehinnai, ku dawo. Shine hasken gidanku zai tsaya, kuma Shehu Aliyu Harazimi ku sake samun kusanci da shi, shi kuma ya ƙara muku kusanci da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk inda ɗan Harazimiya yake, lalle ya gaggauta sakin bautar gidan wasu. Ga khalifa na yanzu da saura, a yi haƙuri a zauna a dinga ba da ilimi. Shehu Aliyu Harazimi ba abin da ya haɗa shi da haƙiƙa, ko in ce ba abin da ya haɗa shi da faira, shishigi aka yi a gidansa. Saboda haka ku fito, wannan ƙarni ne na ahlul baitin, ma'ana na sharifai. Duk kuma muna kira da duk wani sharifi na duniya a duk inda yake. Kira na uku kenan, kira ga sharifai. Duk wani sharifi a duk inda yake a duniya ya saki bautar gidan wasu da karatun gidan wasu ya koma gida. Sannan duk wani sharifi da yake a duniya, idan zai yi aure, kar ya sake ya auri wadda ba sharifiya ba. Sannan duk wata sharifiya da take a duniya, kar ta sake ta auri wanda ba sharifi ba. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy ya kamata a ce a wasu irin ake samu, amma ba a gidan annabi ba. Idan da za a samu a gidan annabi, matan annabi da yawa waɗanda in suka haihu, haihuwa da su zai zamo matsala, da Allah ba zai shafa mahaifarsu ba. Duk girma da daraja da matsayi irin na Ummul Mu'minina na Aisha, ba ta haihu da manzon Allah ba. Na Hafsa ba ta haihu da shi ba, da sauransu dai. To duk inda sharifi yake, lalle ya rabu da kowa ya nemi sharifai yan uwansa. Kuma duk inda sharifi yake, kasance kai sharifi ne, lokacin buya ya wuce. Ko ka ce ka yi zuhuri ko kar ka yi, Allah yana ta zuhurantar da sharifai. Sannan kar ka kalli cewa kai sharifi ne kana tare da wanda ba sharifai ba, suna da ilimi ko sun fika ilimi. Babu wani mai ilimi da ya isa ya fi wani sharifi ilimi. Duk iliminsa, ko shi waye, ko baka jin ta'al da larabci, duk lokacin da ka dawo gidan sharifan ka ɗauki addinin irin na manzan Allah, ka ɗauki mazhaba ta manzan Allah tsantsa, na rantse da Allah ahlul baitin sun dinga saukar maka kenan. Sannan haƙƙin al'umma akan sharifai shine abin da shehinnai suka ƙwace a hannun al'umma. Duk hidimar da ake wa shehinnai ba su ta halatta su ci ba. Kuma daga wannan karan duk wanda ba sharifi ba ne ya daina cin wannan haƙƙin ko wannan hidima da ake masa. Ku ku karɓi hidima, ku bar sharifai da talauci. Sharifan ma suna so su rayu cikin yanci sai sun da ƙarƙashin ku. Wannan lokacin ya riga ya wuce. Haƙƙin sharifi akan kowane mutum al'umma, dole sai ka so shi kamar yadda kake son manzon Allah. Dole sai ka so sharifi kamar yadda kake son Ahlul Baiti, ahlul kisa'i. Dole ne sai ka so su. Sannan dole sai ka kyautata. Amfanin barin sharifai a rayu da su shine su za ku kalla a matsayin manzon Allah, ku yi kamun kafa da su. Kana da matsala, kai musu ziyara. Kar ku bari su kuka, kar ku bar sharifai su shiga wani hali. Kar a bar sharifi da riga macacciya, takalmi macacce, gida ga shi ga yadda yake, kuma ba shi da gidan kansa. Sai an gan shi ya sharu, ya sharu, ya sharu, kamar yadda muka saba faɗa, 5 10 5 10 a bashi. Kar ka sake ka ci abinci ka ƙoshi muddin ga sharifi zai kwana da yunwa. Kar ka sake ka hau mota mai kyau kana tare da sharifai su ne maka zago, wannan su ne ma fadanci. Ko kuma sharifai haramun ne duk yadda ka kai da talaucin ka, ka rabu da bautar gidan wani ka dawo gida ka gani, Allah zai azurta ka, Allah zai wadata ka. Sannan kuma sai jan kunne da su sharifan, kar su ji ana faɗan falalarsu su ma. Akwai haƙuƙoƙi kuma a kanku tsakaninku da al'umma. Duk inda sharifi yake baya neman umarnin wani malami in har zai wa'azantar. Sannan kuma haƙƙi ne a kanka, duk abin da kaga wani yayi ba daidai ba, ko da ba tare da kai yake ba, mu sharifai ba a togace mana wata ɗariƙa da za mu zauna ba. Duk wani sharifi ya sani, ba faɗi mai ba alawiye, sharifi na gaskiya ba na jabu ba, ɗariƙarsa ja'afariya ce. Duk wata mazhaba da zai bi ya zama a ciki, a Tijjaniya kake, a Kadiriya, a Izala, a Shi'a, a Shaziliya, a Arusiya, duk abin da kake ciki ka zauna, dan an raba mu gida-gida ne. Amma me mazhabinka Ja'afariya ce, mazhabinka Ja'afariya ce, abinda Ja'afariya take da hukunce-hukuncenta a matsayinka na sharifi shi zaka bi. Dan a sauƙaƙa wa mutane kafin su fahimci Ja'afariyan shine musabbabin fitar da wannan ɗariƙun da ake yi. Sannan a matsayinka na sharifi ka kiyaye yin abin da zaka jawo a zage ka koma a taɓa nasabarka a matsayinka na sharifi. Kada mahajubai da suke ziga mu, ai ku, ai ku, ai su sharu, ai duk abin da kuka yi daidai ne, ka daina sallah, ka tafi kana shan giya, kana neman mata, kana kaza. Duk wanda muka riske shi da wannan abun, ko mun san sharifi ne, duk tsarkin nasabar sa rushe shi muke yi. Saboda me? Saboda mu kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda akwai wanda kaɗan suke jira, har yanzu akwai jinin Banu Umayya, jinin Yazidawa, wadda su suke a gensa. Akasari ma masu magana akan sai da Hafizahullah, akasarinsu jinin Yazidawa ne. Shi yasa ba mu cika son mu magana ba dan mun ga suna iban wasu suna shigar da su ciki ba. A matsayinka na sharifi ka sani aikinka ka shiryar, ka kuɓutar, ba ka dilmiyar ba. A matsayinka na sharifi ba halatta maka kalamin cewa wani ya saba Allah ba. A matsayinka na sharifi ba a halatta maka ka zauna da masu saɓo tsawon wani lokaci, in sun ƙi shiriwa ka dage, ka dage sai ka ci gaba da zama da su ba. Sai dai in zama da su ɗin zai jawo su ne a ƙasa, lamarinsu ba zai shafi wasu al'umma ba. A matsayinka na sharifi haramun ne ka tafi taimako wajen wani, ka tafi neman taimako wajen wani. Duk wani wadda kuka sani a duniya a yanzu, na rantse da ɗarkin mulkin Allah, yana cin arzikin sharifai ne. Duk wani arziki na duniya, daga zarar da za a ce babu wani jinin manzon Allah a duniya, ba wani sharifi, na rantse da girman Allah kowace ni'ima sai Allah ya janye ta. Saboda haka ilimi namu ne, kuɗi da komai namu ne, nutsuwa tamu ce, hankali namu ne. Kuma malamai da suke cewa a yi addu'a, a yi addu'a, ku dinga fidda haƙƙin sharifai man ku gani. Sai ku ce a yi addu'a. Addu'ar da za a yi, babu mamaki, misali idan kwangila aka karɓa ta addu'a, akwai malaman da na sani suna da wayo. Yanzu haka ina da malamin da idan ya karɓi lamarin addu'a, abin da zai zo ya ce, wallahi tallahi sharu mun karɓi wani lamari ne za a yi addu'a akan kaza, dan saboda haka a yi mana addu'a. Shikenan kawai sai dai a ɗaga a yi addu'a bisa yaƙini, sai ya je ci kawai buƙata za ta biya. Akwai kuma da kira ma zai kawai in nace mai kaza kaza, shikenan an gama. Amma an kwangila ce, sai a karɓi kwangilar addu'a, a tara sharifai a bautatar da su, sannan kuma daga baya a danne haƙƙinsu, bayan haƙƙi irin wanda da ake dannewa. Bari ku ji haƙoƙin sharifai. Duk wani mai kama kifi a kogi, kowane kogi ne, yana daga cikin haƙƙin sharifai. Da inda aka san haƙƙi ne, na rantse da Allah sai sharifi ya lamunce zaka je ka kama. Duk wani 'ya'yan bishiyoyi na duniya da suke jeji da ake ɗiba ake ci, haƙƙin sharifai ne. Duk wasu dabbobi da ka sani na jeji, da wanda ake ci da wanda ba a ci, haƙƙin sharifai ne. Haƙƙin sharifai ne. Saboda haka gaba ɗaya albarkacin jinin annabi ake ci. Ina masu cewa manzo Allah kaza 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 kaza. A yanzu aka ce babu sharifai a doron ƙasa, na rantse da Allah da wurin Allah zai shafa ƙasar. Saboda haka matsayinka na sharifi ka shiga taitayinka. A same ka da amana, riƙon amana. A same ka da kyakkyawar mu'amala, mu'amala mai kyau, duk wanda ya mu'amala da kai kar ya kuka da kai. A same ka da haƙuri da juriya, kar a same ka da ƙasƙantar da kai, amma a same ka da ƙanƙan da kai. A same ka da ƙyanƙyenin abin hannun wasu, amma kuma kar ka zauna da datti, kar ka ƙi cin abinci, kar ka ƙi sa sutura mai kyau, kar ka ƙi hawa mota, in dai Allah ya hore ma, mu aka fi so a gani ma da wannan arzikin. Yaudarar da aka yi a baya shekara da shekaru wa kakanninmu cewa ai akara muka Allah idan mutum sharifi ne dole ya zamo zuhudu. Mutum wani sai shekara 60 da riga guda ɗaya, duk gurin suna da waye da ita zai je. Wayanda za su zo kuma jahilai masu cin arzikin, kuma in ka zo ka zauna a ƙasa sai dai a ce ga su sharu, ga su sharu, a sharu zo nan kusa da ni, sai saka daidai kusa da kafarka.
Ko mahajubai kun daina mana wannan waya. In dai zaka zauna kusa da shi, to ai ya dosane da kai, to duk abin da yake so yi a wannan gurin zai yi. Saboda haka idan zaka riƙe wani sharifi kai masa hidima, to ka tabbatar ba shi zai kaskantar da kansa a gurinka ba. Amma in dai shi zai kaskantar da kanka a gurinka, to babu wata hidima, babu wata hidima. Saboda haka idan ana son mafita na duniya gaba ɗaya, ba na Najeriya ba, a duba duk inda sharifai suke, a kyautata musu, a mayar musu haƙƙinsu. Haƙƙinsu shine ne mai kujerun manzon Allah da ake hawa, kujerun manzon Allah da ake hawa, a ba su kayansu, a ba su kayansu. Sannan haƙoƙi da malamai suka sani a karanci akan sharifai, su fito su bayyana wa mutane. Amma muddin za a ci gaba da bautatar da sharifai, ana cizguna musu, suna shiga masifa, ana farin ciki, na rantse da mulkin Allah, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Saboda haka yanzu lokacin lamuni ko wani abu ya riga ya wuce. Kuma duk wanda ya san shi ba sharifi ba ne, dan ya ji wannan falalar ya sa shi rigar shariftaka, to na rantsi da Allah ya sani sun raba hanya da rahama, sun raba hanya da manzo Allah. Duk wanda ya raba hanya da manzo Allah, sun raba hanya da rahama. Yanzu abin da aka ɗauki cewa ya sayyadi, kawai in ka zama zakiri ka tumbatsa, kawai sai a kira ka da ya sayyadi. Asalin sunan sayyadi da sidi na sharifai ne. Har ka ga in aka ce mutum, aka fara ce mutum ya sayyadi, sai je nemo katon shirami kore ya dinga yafawa. To shi ma kansa masifa ne. Kwanaki mun yi karatu, yanzu mana sake jaddada, duk wanda ba sharifi ba ne shi yake rataye wannan kora, Allah ya tsine masa, manzo Allah ya tsine masa, kuma Allah bai tanadi wutar da zai mar azaba ba, kuma Allah bai tanadi addu'ar da zai yi istighfari a yafe masa ba. Kada ku ji falalan sharifai ku ɗauki rigar ku rataya. Abin da yasa muke sake gaya muku haka, yanzu a wannan kadamin da muke ciki, Allah baya jirkintawa. Kana ɗaukar rigar gidan annabta kana sawa, idan Allah bai yaye ma nan take ba, a gun da kake abin Allah zai haska a wasu cewa kai fa kaza ne. Saboda haka a kiyaye, lalle duk wani gida da suka san na sharifai ne, lokacin ɓuya ya riga ya wuce. Mu Allah yake kallo yake ɗauke abubuwa, mu Allah yake kallo yake saukar da abubuwa. In ba irin mu, wallahi tallahi ba wanda zai zauna lafiya, kuma ba wanda zai ci albarka. In ka kula, in lokacin siyasa yayi, ai duk manya-manyan nan sun san gidajen sharifan cikakku inda albarka take. Ya su ta zuwa, mutum ya je da miliyan 2 ko miliyan 10, bayan fa ya san ya kafa wasu malaman, kawai a yi masa addu'a, shikenan an wuce gurin. Ka gani? To saboda haka gaskiya ahir, shi sharifi duk inda yake ba a san shi da ɗaukar kafa ya je gidan mawadaci ba. Yana zaune a gida, in an zo an zo, in ba a zo ba, yi dogaro ka riƙe kayan gidanku ka gani. Komai a sauƙi za ka same shi. Barin gida da muka yi da fita wasu gidajen a ganin nan ne alƙibla, nan za mu samu shi ne. Idan tsoro ne, yanzu lokacin tsoro ya riga ya wuce. Yawwa, lokacin tsoro yanzu da zaka bayyana kanka kai sharifi ne, ko kuma an san kai sharifi ne a kashe ka ko amana, ya riga ya wuce. Na rantse da Allah, duk wani matsafi ko wani mai mugunta da zai shayar da sharifi wani abu ko ya kashe shi, sai dai ya sha wahala ya tashi, sai dai ya sha wahala ya tashi, amma babu wani abu da zai same shi. Saboda haka matsayin ka na sharifi, a same ka da riƙon amana, sannan a same ka da haƙuri da juriya da kawaici, a sami ibada tsantsa a gurinka. In aka same ka da wannan, shi kenan. Amma muddin ba a same ka da wannan ba, ko mun san haka kake, za mu gaya mutane kai ba shi ba ne. Kullum tunaninka da abin da zaka yi koma tunaninka kwafi da na manzan Allah. Manzan Allah ya zauna da mutane, manzan Allah ya yi kaza, wani haƙuri yayi da mutane, wani uzuri yayi. To ana so duk sharifi a same shi da wannan abu. Kuma ina sake kira ga gidan Maulana Shehu Aliyu Harazimi, ku tattaro naku ina ku, ku dawo ku raya gidanku. Duk gidajen da kuke bi ba su kai mahaifinku daraja ba, ba su kai kakanku daraja ba, ba su kai shi kusanci da Allah ba, sannan ba su kai shi kusanci da manzan Allah ba. Saboda haka ku dawo ku raya gidanku. Sai dai in an kwana biyu, an kwana biyu kun fara magana, sai a ɗan saka ya ku, wannan lokacin ya riga ya wuce. Ku dawo ku riƙe gidanku, kuma ku dinga fidda karatu a dinga ganinku, kuma karatu akan ahlul baiti. Kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Yanzu salafawan suka zo na ai bayani suke akan gidajensu, sunna Banu Umayya, ba sa tsoron bayyana. Sai mu ne za mu ji tsoron bayyanawa? Mu muke da lasisi, muke da gaskiya, sannan mu ne akan gaba, kuma mu ne wadda in an bi mu za a zauna lafiya, mu ne wadda in aka bar mu ba za a zauna lafiya ba. Duk mai neman annabi ya koma gidan sharafa, ya koma gidan ahlul baiti. Ahlul Baiti na wancan karnin.
Tunda wani ya yi tambaya ya ce menene bambancin Ali Aqil, Ali Jafar, Ali Abbas, Ali Aliyu? Allah ne ya bambanta, manzon Allah ne ya bambanta. Shi yasa manzon Allah ya yi abinsa ne a bayyane. A bayyane abinsa. Amma duk da haka aka samu 'yan cushe suka dinga mai cushe-cushe. Kar ku manta, idan kuka koma hadisin Sakalaini, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin a saukar da aya, manzo Allah sai da wata 9, a wata ruwayar wata 7, yana kwankwasa kullun yi alwala, azal asar magriba isha sai ya je gidan sai da Fadima. Ya ce assala assala assalamu alaikum ya Ahlul Baiti inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa Ahlul Baiti wa yutahhirakum tadhira. Ya daɗe yana nuni da wannan gidan su ne Ahlul Baiti, abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, suwa da wayen ya lulluɓe a wannan mayafin? Ali Aqil ne, Ali Jafar, Ali Abbas, babu su daga ciki. Hatta Ummu Salma da aka yi abun a gabanta, masu cushe su ce ai matan annabi suna daga cikin Ahlul Baiti, ku kuka sa su, amma manzo Allah bai sa su ba. Al-Hasan, Al-Husaini da wanda kuka tsana ba kwa so ku ji an faɗa din shine Imamu na Ali. Ba komai ne yasa ba za su a faɗa ba. Su salafawa almajiran Banu Umayya ne. Duk manya-manyan kafiran nan wanda suka shiga musulunci don dole, babu gidan da Sayyidina Ali bai ya tsarge wanda suke ji da shi a duniya ba. Shi yasa ake kinsa. Kamar yadda kiyayyarsu da Abu Talib, kariyar da ya bayar ya hana a kashe ma'aikin Allah, har sun yi mai musauyi, sun kawo mai wani saurayi, ka riƙe wannan ka bamu Muhammadu mu yanka, ya ce ba zai yiwu ba, salin alin. To sai shi Alhassan da Husaini sai da faɗi mata zara manzan Allah. Manzan Allah shine Ahlul Baiti na farko, sai Sayyidina Ali, sai da Fadima, sai Alhassan, sai Alhusaini. Manzan Allah ya togace kayansa, me yasa kuke so ku dole sai kun shigar da wasu? Ko sahabi bai isa ya canja abin da annabi yayi ba ko ya kawo. In kuma ya kankan ba ya canja, to ba a ce a bi shi ba. Shine kankan da mutane suke yanzu, a fada da karatu a ce a lugga kaza a kaza kaza. Idan aka bi nasaba, a nasaba ana cewa ahalin wane, kamar misalin babban mutum, kamar yanzu a ce ahalin gidan Maulana Shehu Ɗahiru, yanzu har jikoki da 'yan jikoki ai duk ahali ne. Ko a ce, ko kuma ɗauki ɓangaren sarauta ma da sufanci, me ake cewa kanan daba ko to shi daban, tunda yanzu kowane ahali sun waye suna zama suna tattaunawa irinsu, ai ta ba ahalin wane ne. To amma su waye ahalin wanan na gaskiya? Waɗanda ya haifa yake tare da su. To manzo Allah dai waɗanda ya togace su ne waɗannan, kuma ya lulluɓe su da bargo, kuma ya fito da hannunsa ya ɗaga hannu ya addu'a: Allah ina son waɗannan, Allah ka so su, Allah ka so wanda ya so su, Allah ka ƙi wanda ya ƙi su. Allahumma ha'ula'i ahlu baiti wa khasati ahaqqu wa yudahhirukum tadhira. Sai da ya faɗa ya sake faɗa ya sake faɗa, Jibril ya sauko da wannan aya: inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahli baiti wa tadhira. Dama Allah ne mai umarni ya tara sun ai. Allah ne masa umarni ya tara su. To abin da Allah yake nufin da waɗannan waɗanda ka tara shine ya tafiyantar da tsarki a gare su. Tsarkin wani iri? Ba tsarki irin na tsarkakewar ruwa wanda yake da janaba ba, a'a, tsarki na isma, tunda dukkan su ma'asumai ne, kowa a matsayin annabi yake. To sannan kuma daga baya sai me? Bayan haka in ka duba za ka gani manzo Allah da ya zo ya sake jaddada mana cewa lokacin da ya zo zai wa fati, ya ce mana: inni tarikum fikum sakalaini lan tadullu ba'adi ma in tamassattum bihima kitaballahi alqur'ani huwa hablum mawdud. Shi alqur'ani tare da Ahlul Baiti ba za su rabu ba, saboda kowanne wuyansa akwai igiya, ma'ana a ɗaure suke. Yace wa itirati Ahlul Baiti, nauyayen da ya bar mana a bayansa wadda su ne mafitanmu. Yace lan tazallu ba adi, ya ce idan mun yi riko da su ba za mu bata a bayansa ba abada. Rashin riko da Ahlul Baiti shi yasa aka bata. Sahabbai ne su suka fara raba addini. Allah ya ce ga su, manzon Allah ya ce ga su, amma aka fandare.
Saboda dama a lokacin akwai wanda musulunci na dole suka shiga, so suke su samu sassauci su ci gaba da wasu abubuwa suka kwata. Manzan Allah da ba a yi riko da su ba shi ya ja wannan batan ba, wanda yanzu in banda yanzu da karnin ya juya na ƴaƴan Fadima ne, baka isa ka fito kai wannan bayanin ba. Ana yarfar mutane da sunan Shi'a. Duk wanda yanzu mutane da akwai wanda na sani, wallahi wallahi in suka haifi Alhassan da Husaini ba a sa sunan, saboda kawai abin da aka kaddara 'yan Shi'a ne suke sawa sunan. Sai da Fadima an daina sawa kwata-kwata. In kuma ga mutum ya sa, sai dai ko surukarsa ko wata kakarsa da ta riƙe shi, sai a yi mata lakabi. Amma yanzu fa alhamdulillahi, malamai ku ne abin ji, ko ku fito ku yi ko ku yi, a hankali za mu ƙwace duk abin da aka baku. A ba mu mu raba wa masoya mabiya ilimi ko sutura. To amma yanzu alhamdulillah da za a haifi Alhassan da Husaini a saka, za a sa sunan sai da Fadimatu Zahara. Yanzu sunayen da aka rage sawa wanda su ne challenging ɗinmu shine na farko sunan Abdullahi ya yi ƙaranci, sunan Aminatu ya yi ƙaranci, sunan Abu Ɗalibu ya yi ƙaranci. Shi ya kamata a yi. Wa'annan mutane bayan Allah, wa'annan annabawa, idan har ba a sirka lamari da su, to ba a neman farin cikin manzon Allah. Duk wanda yake son kusanci da manzon Allah yake neman farin cikinsa, dole sai ya sirka lamarinsa da wa'ancan. Wannan kuma ina kira ga sharifai, mu ya kamata a fara gani a hannunmu. Saboda haka yanzu karni na Ahlul Baiti, duk wanda kaga ya rayu cikin yanci da iliminsa ya zauna lafiya, jininsu ne ko kuma yana tare da su, yana son su har zuciya. Domin in kana son su ma, san ba a zuci yake ba, shikenan. Yanzu ga masu kasida, a jiya wani yake gaya min cewa yanzu duk wanda yake so ya ɗaukaka ya yi wa sai da faɗi mawaƙa. Kamar yadda da ake cewa duk wanda yake so ya ɗaukaka a duniya ya yi wa gausi waƙa. Duk mai neman ɗaukaka ya yi wa gausi, amma mai neman ɗaukaka yanzu kuma ya yi wa sai da faɗi waƙa. Za a ga wasu sun mata waƙa, sun mata waƙa, sharifai sun ɗau kyaututtuka sun ba su, sannan su koma kuma saɓansu na baya da suke. Shehu Ibrahim Barhama shine komai, shine rayuwata, shi ya bani kaza, shi ya kaza. An zo an yi sai da Fatima Zahara butulci kenan. To wallahi tallahi mawaƙa ku gane, yanzu Allah baya rufa muku wannan suturar. Daga lokacin da ka bar hanyar ta ka kama wani, kake nuna duk abin da ta yi wane ne ya maka, kuma wanan nan wannan hanyar gurɓatacciya ce, to na rantse da girman Allah daga lokacin za ta janye komai nata. Ko mata aka baka ta sanadinta, na rantse da ɗarkin mulkin Allah sai ka saki ta. In kuma ka ƙi, za a ta jarrabta ka da bala'i sai ka rabu da ita. Saboda haka mawaƙa ku shiga taitayin ku, duk da mun san akasarin masu kasida nan ba wai suna yi ne har zuci dan Allah dan manzon Allah ba. Akasarin su suna yi ne kawai saboda me? Masoya da jinin Ahlul Baiti su ba su kyauta. Akwai wanda yake gaya mun, yake cewa saboda soyayyar da Maulaya yake wa Sayyida Fadimatu Zahra da Sayyidina Ali, da kayi masa kasida zai yi ma, da kayi masa kasida sai yi, da kayi masa kasida sai yi maka. Sai yake ce mun da shi da a ce zai samu ganawa da Maulaya, zai gaya masa a dinga bari mutane suna bautuwa a gane abin har zuci ne, a daina amfani da zahirinsu. Sai ya ce mai eh, haka ma daidai ne, amma ba wai Maulaya bai san baɗininsu ba ne yake musu haka. Duk wanda kaga ya mara haka, akasari in aka bar shi ya daɗe, ba mamaki zai iya zama al'umma matsala, bari a sallame shi, an san me yake so, to bari a bashi da wuri. Kuma baka ga duk wanda aka yi wa in ya tafi ya bar Maulaya kenan ba? Ya ce eh, haka ne. Kuma har ya ban labarin wani abokinsa, sai dai akwai wanda ya bayan an biya wancan cuta da ya je, sai ya ga Maulaya abin da ya bashi bai kai wannan bai kai haka ba. Na ce eh, na ce ai Maulaya abin da yake buƙata shi ma'aikata na addini wanda za su yi karatu, wanda za su fitar da mutane daga cikin tsari. Saboda mun daɗe da shi muna fira almost sama da awa 2. To alhamdulillah muna farin ciki, duk wata ni'ima in ma za mu gani mai sha'awa ga wani sai dai sharifi ɗan uwanmu, amma wallahi ba wani dama ni'imar wani bata taɓa ban sha'awa ba. Saboda haka muna kira ga mutane, haƙƙin manzan Allah a kanku yanzu shine haƙƙin da za ku sauƙe wa shurafa'u. Duk wani abu da kake so ka yi manzan Allah ya farin ciki, ka nemi sharifi kai masa, ka kyautata masa. Saboda akwai wanda na ja tafsir Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru lahu wastaghfara lahum rasulullahi tawwabur rahima. Ya kafa hujja da cewa wannan ayar tana aiki ne akan lokacin da manzon Allah yana nan. Yanzu da baya nan fa, ma'ana yana so ya rusa cewa tawassul da ake da manzon Allah. Yasa jiya da na zo gaban mutane na fahimci akwai malamai, sai na ce wannan ayar tana tafiya ne har zuwa kan sharifai. Da za lokacin da ka riski kanka a cikin azzalimi wanda ka zalunci kanka, ko kuma da za su riski kawunan su ya Rasulullahi su saba wa Allah cikin wanda suke saban Allah suka zalunci kawunan su, ja'uka, ma'ana ai da sahabbai ake, masu malamai da suka ce ja'a mina sahabati, su zo maka, ma'ana sai ka je wajen manzon Allah, ka gaya mar abin da ka aikata, manzon Allah in ya ji a ransa yana so a ma rahama, sannan sai Allah ya maka rahama ya gafarta maka. Fastaghfirullah wastaghfara rasulu, ai ja'uka, ai ja'a min sahabati fastaghfara lahum rasulu, sai kuma fastaghfirullah lawajadillah tawwabur rahim. A ma'ana da hakika karatun haka yake. Sannan ya yadda ya gafarta maka, sannan Allah ya gafarta ma. To kuma yanzu da manzon Allah baya cikin mu fa, tunda shi majubi ne, ne nace ba ga sharifai ba, ga sharifai. Idan ka yi abun da ka san ka saba wa Allah sosai, nemi sharifi duk inda yake, ka je ka dinga mar hidima, ka dinga kyautata masa. Ko baka faɗa ba, Allah zai masa ilhama, za a nuna masa abin. Daga nan shi kenan. Da na bashi wannan amsa ya ce yanzu kuma ya gamsu. To ta ake gane sharifan? Sai na karanta mai siffofin da na karanta a baya. Ko mutum ne yake shiga gidan buredi yake wasa da wuta, ba shi shi sharifi ba ne. Na faɗa wancan karatu, yana daga cikin yanzu in ka je garinmu, in ka je Maiduguri, cikakkun sharifai akasari ba sa cin abincin gidan makera, kuma ba sa aure, kuma cika mu'amala da su ba, saboda suna shiga rigar sharifai su yi wasa da wuta, ba su da tsarki, kuma sannan ai koyi da su aje ai ta saban Allah. To saboda haka duk wanda ya samu wannan saƙon, duk sharifin da ya samu wannan saƙon, lalle ya ajiye bautar wasu da kayan wasu ya dawo gida. Ba mu ce in kana Tijjaniya sai ka daɗa riƙa Fadimiya ba, ba mu ce in kana Kadiriya sai ka dawo Fadimiya ba. A ciki za ka zauna, amma hukunce hukuncenka na addini gaba ɗaya koma Ja'afariya. Yaya ake alwala? Sai ka koma Ja'afariya za ka ganta a fili, ba sai ka sha wahala ba, wadda yadda manzon Allah yi. Ya manzon Allah ya sallah a nan za gani, ya hukunce hukunce aure ke za gani. Duk wannan masifar da aka tsawwala wa mutane ba a Ja'afariya take ba. An jefa mutane a wani hali, an takura wa jama'a. Saboda me? Sai an yi magana malamai su ɗaure wa shugabanni gindi, su ce wai talakawa ku kuka ki ku bi Allah, shi sa Allah ya jarabce mu da azzaluman shugabanni. Su ma malaman azzalumai ne. Su ma malaman azzalumai ne. To saboda haka muna fata dai duk waɗanda muka maganganu a kansu, in za su saurare mu, su yi mana kyakkyawan zato, su buɗe zuciyarsu, eh sun fi fahimtar abubuwan da muke faɗa. Idan kuma za su yi zuciyarsu a tushe da mummunar fahimta, to wannan kuma tsakaninsu ne da Allah. Kuma duk wanda ya ji abin da bai fahimta ba, kamar yadda aka saba, za a iya ɗoro mana tambaya ko ta hanyar WhatsApp ko ta hanyar rubutu, muna jira. Saboda haka muna yi Allah godiya, kuma muna happy birthday ɗin Ƙa'im alayhi salam ajalla farjahu, happy birthday ɗin Allama Said Zakzaky hafizahullah. Allah kuma ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara Umma Zina lafiya, Allah ka ƙara wa malam sarki lafiya, Allah ka dafa mai akan ayyukan da ka bashi yake yi a can, Allah ka fito da shi ka kwato shi. Ya Ubangiji, ba ma son kowa ya fito da malam sarki, kai muke so ka fito da shi. Ya Ubangiji, kai muke ƙoƙarin, kai muke roƙo ka fito da malam sarki. Mun roƙi gwamnati ba dan muna tunanin ba za ta yi ba, saboda mun ga abubuwan da aka yi. Za mu sake tura saƙo zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Abba Gida Gida. Dan Allah, dan Annabi, Abba Gida Gida, dan kyakkyawan zaton da muka yi maka daga farko har ƙarshe, yanzu ma muke maka, dan albarkacin darajar wannan wata da za mu shiga, dan alfaharin da kake da gidajen malaman da kake da nasaba da su, dan kallonka da ake a matsayin tsayayye a addini da soyayyar da kake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan girman manzon Allah, kar ka bar Malam Abdul Jabbar yayi azumi a gidan Dan Allah, ba wa ina tausayin sa ba ne ko ina tunanin zai shiga wani hali wanda yanzu da za a yi, da zan je mi wannan mu gana da shi, zai ce dan me yasa na yi, saboda duk namiji cikakke, Duk halin da ya tsinci kansa, ya san akwai aikin da Allah yake so ya yi a wannan gurin.
Ƙarshen karatun kenan, kuma za ku iya turo da tambayoyinku ta wannan lambobi kamar haka: 09039663300 ko kuma 080917741 ko kuma a shafinmu na Facebook ko Instagram ko Twitter ko YouTube. Sha saurare lafiya.
Akwai aikin da Allah yake so ya yi a wannan gurin. Ka yi wa girman Allah, akwai fajirai da yawa da aka kama aka saki, wanda laifi suka yi ƙarara, ba sai na kama sunansu ba. ‘Yan iska ne cikakku. Abba Gida Gida an sake su. In an yi magana wani lokacin ka nuna abun ba hannunka yake ba, kotu yake. Duk da an ce magana ce ba ƙarama ba, magana ce ta federal. To shikenan, ga sako zuwa ga Kashim Shettima shi ma. Mai girma Kashim Shettima, ni Bahaushe ne a harshen Hausa. Ina magana da harshen Hausa saboda kana jin Hausa. Na san mai girma shugaban ƙasa Tinubu baya jin Hausa. Ga sako zuwa gare ka, kai kuma ka isar saƙon zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Tinubu. Kashim Shettima, dan Allah, dan Annabi, dan zaɓen ku da muka yi, muka sa aka zaɓe ku a matsayin Muslim Muslim. Ku yi wa girman Allah, kamar yadda aka yi, duk yadda za a yi a ƙwace kujerar Abba Gida Gida. Daga yin magana, magana ta ƙare. Ka yi wa girman Allah, Kashim Shettima, dan ƙaunar da take tsakaninka da manzon Allah. Ni ine ma kyakkyawan zato a kai masoyi ne. Kuma dan soyayyar da kake wa ƙasar nan, ganin ta zauna lafiya. Ɗaure irin waɗannan bayan Allah da wasunsu a gidan yari, wallahi ba zai bari ku zauna lafiya ba. Saboda bayan Allah ne, Allah zai ta jarabta mu da abubuwa iri-iri har ku. Kuna da son ku yi mana adalci, ku kyautata mana, amma wallahi muddin za a ci gaba da ɗaure bayan Allah irin wannan, Allah ba zai bari ba. Ina kira ga deputy, ina kira ga wannan mataimakin shugaban ƙasa, ka yi wa girman Allah, ka yi magana daga nan zuwa wani ƙaramin lokaci, ka ce don girman Allah a saki Malam Abdul Jabbaru. Ka ce a sake shi, ko kuma ku haɗa muƙabulan malaman su zo a yi ta ta ƙare. Kashim Shettima, ku yi wa girman Allah, ku yi wannan. Muna roƙonku, mu talakawa ne a ƙarƙashinku, sannan kuma mu almajirai ne, ba irin wadda suke tare da ku ba. In aka ce almajirai ba irin wanda suke tare da ku, mu ba mu kai malaman da za mu zo na ga mu ga ku mu muku addu'a ko mu muku magana ba. Amma dan girman Allah, ina son wannan sako ya kai ga Kashim Shettima. Dan girman Allah, mai girma Kashim Shettima, muna roƙonka dan girman Allah, ka gaya wa Bola Ahmed Tinubu, ku ƙaunaci Allah, ku sa a saki Malam Abdul Jabbaru, kar a bari ya azumi a gidan yari. Allah ka ƙara masa lafiya da haƙuri da juriya. Allah ka ƙara Maulanmu Sheikh Sharif Adamu Mina lafiya da haƙuri da juriya da nisan kwana. Allah ka ƙara wa shugaban ɗariƙar Fadimiyya na duniya na wannan ƙarni lafiya da haƙuri da juriya, ka kare shi duk inda zai shiga, da shi da iyalansa da mabiyansa. Duk wanda suke tare da malumanmu don su cutar da su ko don su daƙile wasu, ko kuma duk wanda suka fahimci zai kawo ci gaba su ba su kawo ba, suke ƙoƙarin su toshe hanyar tsakanin su da malumanmu, ya Ubangiji Allah ka kawar mana da su. Ya Ubangiji Allah ka kawar mana da su. Ya Ubangiji Allah ka kawar mana da su. Ya Ubangiji, duk wanda za su zamo masifa a cikin al'umman nan, ba za su taimaki mutane ba, ba za su bari a taimaki mutane ba, ba za su bari a bayyana gaskiya ba, ko a wace firka suke, ya Ubangiji, in za su ƙara shekaru, Allah ka kwashe shekarun su, ka ƙara wanda suke da gajerun shekaru. Ya Ubangiji, ba dan mu ba dan halin mu ba, dan alfarma manzon Allah. Ya Ubangiji, dan kunyar da take tsakaninka da manzon Allah. Ya Ubangiji, dan ƙaunar take tsakaninka da manzon Allah. Wannan masifa da muke ciki a ƙasar nan, ya Ubangiji Allah ka sa shugabannin hankalinsu ya dawo kan lalle taɓa manyan maluma bayan Allah da rufe su da tsare su ne yasa da ƙasar nan ta shiga masifa. Allah, duk wanda yake hannu aka ɗaure shi ba da haƙƙinsa ba, ko kuma aka mai ɗaurin da ya wuce hukuncinsa a shari'a, ya Ubangiji Allah ka kuɓutar da shi. Duk wanda ake niyyar shirya musu sharrurruka, ko malumanmu ko maluman wasu firƙoƙin wanda suke kan gaskiya, ya Ubangiji Allah ka kare su. Allah ka kare mutuncinmu da darajarmu da rayuwarmu da lafiyarmu, ka raba mu da talauci da kuncin rayuwa. Ya Ubangiji Allah ka ba mu arzikin da za mu taimaki na ƙasa da mu da iyayenmu da abokanai da ƴan uwa, mu taimaki harkar addini. Allah ka zauna mana a zuciyarmu, Allah ka riko da hannunmu, Allah ka zaunar da mu guri ɗaya dan alfarman ummu na sai ta misal alamina. اللهم صل على سيدنا محمد وآله عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كاشف الغمة. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسيد عبد الله وسيد آمنة وأبو طالب وعبد المطلب وخديجة وفاطمة وعلي والحسن والحسين زينب الكبرى وعلي زين العابدين محمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا ومحمد جواد وعلي الهادي والحسن العسكري وقائم المنتظر عجل الله فرجه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. محمد.
Daga da'irar Safinatun Najati, jihar Jigawa, Dutse, ƙarƙashin jagorancin Sharif Al'alawi.